Ya bayyana musu mummunan hanya. Littafin da yake ya bayyana duk abin da yake sa'ada ta ɗan adam, sannan ya bayyana duk abin da yake shiƙawa na ga ɗan adam idan ya bi wannan hanya. Allahn da ya shari'anta muna hukumce-hukumce, ya kuma muna bayanin halal da haramun. Allahn da ya ɗora shugabanni masu mulki a bisa ga wasu godabe, wanda wannan godabe Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata wannan godabe cewa in suka bi wannan hanya, shugabancinsu zai zama musu ni'ima duniya da kuma kiyama. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara muna ya kuma shirya muna. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzon da ya bayyana dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, wa kama bi haqqihi, manzon da ya tsaya ga haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka'in da na'in, shine Annabi Muhammad, annabin wannan al'umma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, ya ku yan uwa, ya ku bayin Allah, wannan huɗuba ta mu a yau huɗuba ta da ta shahi shugabanni masu mulki, wanda ina ce shugabanni ina nufin tun daga shugaban ƙasa har zakuwa ciyaman na ƙaramar hukuma, tun daga sanatoci har zakuwa kansaloli na gundumomi, tun daga sarakuna, tun daga kan sarkin musulmi har zakuwa hakimai da ma sauran waɗanda an jibinta musu jibinta wasu ayyuka ga baki ɗaya, wannan tsokaci ya haɗi da suwa. Wannan huɗuban ta tattara duk wanda yake kullu mallahu ulaya, duk wanda yana da wani abu da an ka ɗora mishi na haƙƙin bayi, to yana cikin muna mishi wasiya ko nasiha da cewa kowa ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinta mishi. Ya ku masu mulki, ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a hannuwanku. Ku ji tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Kowane kada mu yi dinga yi ma mulkin duniya kallo na kusa. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mulki daidai da na hakimtaka, ya daina yi ma abin kallo na kusa, ya ɗauka kawai mulkin yana jin daɗi, ana kira ne hakimi, ana kai mai hukumce-hukumce, ko ya yi daidai ko kada shi daidai. Wallahi tallahi ya sani akwai aiki a gaban shi ba ɗan ƙarami ba. Yasa tun yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna ma wasu daga cikin sahabban shi, yana yi musu tsoratarwa game da abin da shahi shugabanci. Ya haɗa ma Abu Zarrin, ya ce: "Abu Zarrin, kana da rauni, da haka kada ka yadda a baka shugabanci ko da na al'umma ‘yan kaɗan na karɓa." Annabi ya gaya ma al'umman nan cewa shugabanci kowane iri na aka ɗaura aka baka, ya ce duk wanda aka jibinta ma shugabanci, annabi ya ce an yanka shi bi gairi sakina, mana an yanka shi ba da yuƙa ba, an sa abin da ba shi da kaihi a kamin ma'ana ya mutu sai ya wahala, yana da sauƙi bisa ga wanda an ka yanka da abin da ke da kaihi. Wannan ibara ta nuna cewa sha'anin mulki abu na mai girman gaske. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa ita mulki, al'umma kuna da kwaɗayi, satahrisuna alal imara, za ku dinga kwaɗayin shugabanci, kowa ya dinga takar abubuwa daban-daban. Annabi ya ce wallahi fasatakunu nadamatan yawmal qiyamati, kuma za ta zo muku nadama idan kiyama ta tsaya. Allahumma sai dai wanda ya kwatanta a bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a hannun shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna a wannan aya, Allah yake cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqab. Allah ya ce shi Allah shine wanda ya sanya ku khala'ifal ardi, mamaya a bayan ƙasa, waɗanda suke suna jagoranta abubuwa daban-daban, kawai ne ambata tun daga shugaban ƙasa har zakkowa ciyaman, tun daga 'yan sanatoci har zakkowa kansaloli, tun daga manyan sarakuna har zakkowa hakimai, ga baki ɗayan ku Allah subhanahu wa ta'ala na ɗora ku a bisa ga waɗannan abubuwa. Sannan wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din, ya ɗaga wasu ku sama ga wasu a wajen daraja. Mu talakawa muna ƙoƙarin girmama ku gwargwadon haƙoƙinku. Duk inda ciyaman ya shiga ana ƙoƙarin bashi girma ne gwargwadon abin da Allah ɗaura mishi. Hakan ga balantana gwamnan jiha, balantana shugaban ƙasa da sauran waɗanda suke mulkar al'umma. Su ma kansu Allah ya ɗaga darajar wasu bisa ga ta wasu. Ha, ciyaman bai kai darajar gwamna ba, gwamna bai kai darajar shugaban ƙasa ba. Haka wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce amma gabaki ɗayan ku ku sani ya damƙa muku wa'annan abubuwa na liyabluwakum, domin dan ya jarabce ku. Allah yayi wannan dan ya jarabce ku. Wa zai tsaya a bisa ga haƙƙin wannan shugabanci? Wa zai tsaya a bisa ga abin da aka ɗora mishi? Wa zai karkace? Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ku ya ku shugabanni da Allah ɗora ma mulki. Sannan kuma saboda Allah ya nuna muna wato tsananin da a ciki, bayan ya ce don ya jarabce ku, sai kuma ya ce inna rabbaka sari'ul iqab. Ka tambayi kanka menene alaƙar haɗa wannan kalima da ba ɗan adam wata ni'ima. Allah ya ce ni ne ɗora muku abin da kuke gani kuna da shi, sannan na yi muku don in jarabce ku. A ƙarshe sai ya ce kuma inna rabbaka, a tunatar da ka yalle ubangijin la sari'ul iqab, mai gaugawar yakuba ne. Ina karanta wannan aya sai yake tunanin takan yi kilan wannan yake sawa da yawan masu mulkin mu da sun aje mulki sai ga sun shiga ya me aka ce ma sai ga sun shiga a cikin uba. To alama ta lalle Allah da ya nuna cewa lalle ubangijin ka la sari'ul iqab, ma'ana wai mai gaugawai uquba na kenan, bai barin wanda duk yayi mulkin da ba daidai ba. Allah ba zai ma ƙyale shi sai ma ya koma lahira ba sannan Allah shi fara gwada mishi. A takan yi tun daga duniya Allah zai gwada mishi matsayin shi. Muna jin manya-manyan mutane suka riƙa mulki, zaka ji wani yayi gwamna a jiha gabaki ɗaya. Irin yadda ake mulkin mu a wannan ƙasa tamu, akwai abin mamaki a ce ga gwamnan jiha yayi mulki a shekara 4 ko 8, a ce kuma bayan shekara 4 ya zama talaka. Mu dai mamaki irin haka. Amma shi a wajen Allah bai buwaya ba, Allah ya mai da wanda ya ga dama talaka a lokacin da ya ga dama. Allah ya ce inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle ubangijinka mai gaugawa uquba ne. Amma kuma wanda duk ya gyara al'amuran shi, ya ji tsoron Allah a cikin al'amari ne, a cikin mulki ne, a cikin abin da Allah ba shi riko, sai Allah ya ce wa innahu lagafurur rahim. Allah ya san za ka yi abubuwan da ba daidai ba, ƙanana ƙanana, wayanda ba ganganci ba, ko kuma kana nadama a bisa ga wasu abubuwa, to shi kuma Allah subhanahu ta'ala mai gafara na ga wanda ya samu kairiya irin wannan hali, sannan kuma mai jin kai. Fatanmu ya ku jagorori, ku zamo cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala zai yi ma gafara ya ji kansu tun daga duniya balle in kun zo kiyama. Ba ma fatan a ce kun wayi gari a cikin waɗanda Allah zai gaugauta musu uquba tun daga duniya kamin a je lahira. Da haka muna kira lalle duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mulki ya kuyi uwa, lalle ya ji tsoron Allah a cikin al'amuran shi. Makasudin wannan, mu dibi irin yanda bayin Allah a cikin ƙauyuka a koyaushe ƴan uwan wannan ƴan ta'adda suke gargaɗo su, wato yanda suka ga dama ba zo su ci karansu babu baka, su kashe na kashewa, su ɗauki awoyi suna wannan ta'asa a cikin gari, a cikin ƙauye, awa 1 ko awa 2 su kashe wanda suka ga dama, su gargaɗa mutane da suka ga dama su gargaɗa, sannan su gargaɗa dabbobi da suka ga dama su bi hanya, a cewa duk ƙarfin wannan ƙasar nan tamu, a cewa an rasa kuma gane ina na waɗannan bayan Allah suka shiga. Su ƙare abubuwan su ba wanda ya kai musu ɗauke. Ga sojoji a wannan ƙasa tamu, ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro daban-daban misali, ga kuma kayan aiki muna gani a hannuwansu, Bindigogin nan da waɗannan 'yan ta'adda ke amfani da su, motoci da suke amfani da su da komi, ba abin da ya buwaye gwamnatin wannan ƙasa tamu. Amma akwai abin mamaki, har ma mu talakawa muna cikin hira, ma'ana ɗemuwa, mun rasa gane shin wai wannan abin ma ta ina laihi ke tasowa. Gwamnan jiha ya ce wai haƙƙi yana a hannun shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma mu kuma a ce muna cikakken iko, cikakken tsaro yana a hannun gwamnatin jiha, sai mu rasa ina abubuwa suka shiga. To wannan duk da ba mu iya gane wannan ba, duk wanda ya zamo shi na da haƙƙi a cikin waɗannan abubuwa ya ga cewa an daƙile su, don Allah da girman Allah, tun daga masu ba da shawara, kada mu gaji, mu dinga ba shugabanni shawara waɗanda muke kusa gare su, lalle a dinga biya hanyoyin da aka ga cewa an daƙile irin waɗannan abubuwa ke faruwa. Amma akwai mamaki, yanzu irin wannan jiha ta mu ta Sokoto, ba ko ina waɗannan abubuwa suke faruwa ba. Ba da yawan inda abin nan ka faruwa irin wannan ƙaramar hukumar tamu da sauran ƙarin hukumomi ɗaiɗaiku. To duk yawan sojojin da jihar nan a ce wai an kasa ɗebo su a je a yi aiki a ga an tsakulo ɗin abubuwan, akwai mamaki. Na tabbatar da da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari allocation na ƙaramar hukuma yana shiga a hannun ƙarin hukumomi, da a bisa kyakkyawan zato ciyaman na ƙaramar wannan hukuma na san zai iyakacin abin da zai iya wajen ya ga cewa ya yaƙi irin waɗannan abubuwan. To amma kuma gwamnoni sun riƙe abubuwan ƙananan hukumomi, sannan kuma ga abubuwa yana ci ma ƙananan hukumomin nan tuwo a ƙwarya, gwamnoni sun kasa tashi su yi maganin waɗannan abubuwan. Ga sarakunan mu, talakawa da yawa suna zargin su cewa da hannunsu ake waɗannan abubuwan. Duk da mu tsakanin da Allah ba ma cikin waɗanda ka gani a hakan ga, amma lalle duk wanda yake da hannu a cikin wannan zalunci ya yi ƙoƙari ya tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala tun kamin shi wannan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku shugabanni, lalle ku ji tsoron Allah a cikin abin da Allah ya baku mulki. Idan kuka yi wannan, za ku zamo cikin waɗanda Allah yake yabo, bayan da Allah ya ce in na ba su mulki za su yi ƙoƙari su tsaye da sallah a cikin al'ummarsu, su kai ƙoƙari su tsaye da zakka, su bayar da zakka ko su amshi zakka, su yi umarni da alkhairi, duk abin da yake munkari za su hana. Ai ba abin da ya kai munkari a yau irin abin da muke gani a rayuwar mu ta yau. Ba abin da ya kai munkari irin abin da muke gani a wannan rayuwa tamu. Ku yi ƙoƙari ku zamo a cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su a cikin halittun shi da hida su. Allah subhanahu wa ta'ala a hadisi, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a hadisi yake cewa, ahabbu khalqillahi ila Allah, mafifi watan daga cikin halittun Allah waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala hida so, su ne shugabannin da suka kwatanta adalci a cikin al'amuransu. Ina ce adalci, mun san adalci a yau, sai dai a ce kwatantawa, amma duk wanda ya kwatanta 100 bisa 100 za ka ga bayin Allah suna iya gane ya kwatanta musu. A ganka lalle kana tare da talakawanka, kana ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinka a wajen magance musu matsalolinsu, sannan kana tare da su a wajen damuwa idan sun shiga damuwa. To wannan idan shugaba ya zamo hakan ga, Annabi ya ce shi kuma zai zamo a cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so a cikin halittun shi. Sannan kuma idan kuka tsaya a bisa ga haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora ku, Allah zai sanya ku a cikin mutanen nan bakwai, allazina yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh, waɗanda Allah zai shigar da su a cikin inuwa ta idan kiyama ta tsaya, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi rayukanmu, ya sanya mu a cikin waɗannan bayi nashi, wannan kaso guda bakwai da Allah zai sanya a cikin wannan inuwa. Ya ku bayin Allah, mu sani, kowane irin shugaba ya sani, in ma bai sani ba, da yake mafi yawancin shugabannin namu ga su musulmi, amma kuma ƙarancin sanin addini ya buwaye su, ƙarancin kusatan malamai, kusatan makaranta, kusatan tambayar abin da zai musu mahita, wannan ya buwaya. Duk waɗannan hakimai da sarakuna, in za a yi musu watan bincike haƙoƙi wanda kamata ya yi a ce ma duk shugaban da za a naɗa, ko da Turawa sun yi mana sharri, to ya kamata a bincike shi in ya san irin waɗannan abubuwan, sai a ɗora mishi abin da za a bashi. Malamai suka ce kowane shugaba akwai abubuwa guda 10 lalle ya yi ƙoƙari ya kiyaye da su idan yana son kiyama in ta tsaya ya kuɓuta.
Annabi ya ce kowa ya shugabanci daidai da mutum biyu, za ka tashi ɗaure in kiyama ta tsaya, ɗaure a cikin sarƙoƙi. Ya ce adalcin da ya yi a cikin al'umma ce kawai zai warware shi. Wayannan abubuwa guda 10: na ɗaya, hifzuddin, tsare addini ala usulihi, ma'ana tsare aqidan mutane, tauhidi kar a ga ya lalace. To wannan ai kun ga ba mu ko dora ma shugabannin mu shi ba, domin a shugabancin Najeriya ko a mulki a Najeriya shi ta aka yi babu addini a ciki, bai shahi addini ba. To na cikin abin da yake dole a kansu tsare wannan addini, musamman tun da mu musulmi ne. Abu na biyu da aka ɗora musu, tanfizil ahkam, aga ana zartar da hukumce-hukumce bainal mutashajirina, tsakanin masu rigima wa juna. Sannan wa qata'ul khisam, aga ana ƙoƙarin yanke rigima bainal mutanazi'in, tsakanin waɗanda suke jayayya. Sannan aga duk mutumin da aka kama laihi, aga cewa an hukunta shi gwargwaron laihin shi. Ya za a ce muna a cikin musulmi, amma talakawa har suna zargin duk wanda aka kama laihi, a kama mutum dumu-dumu da laihin kisan al'umma, amma kuma a ce wai 'yan kwanuka an sake shi? Ka rasa ta ina wa'annan abubuwa suka fito. To dole haƙƙi na ga shugabanni su dinga zartar da hukunci irin daidai da abin da laihin mutum ya kama. Abu na uku, a samu himayatul baida. Wannan shine ma muhallin shari a huɗu ban. A samu lalle akwai himayatul baida wazdabbu anil harim liyatasarrafa an-nas fil ma'ayish wa yantashiruna fil asafir aminina. Aka ce lalle su ga cewa sun yi kiyaye zuriyar al'umma, himayatul baida. Wannan ƙananan yara, ya za a yi a ce irin ƙasa ta Najeriya a ce ana tahiya da mata, a tahiya da ƙananan yara, jarirai ba su tsira ba kowa, amma kuma a ce akwai shugabanni, shugaban ƙasa ya zama ne, gwamna yana zama ne, ga ciya lalle kowannen ku idan wannan abu bai hana mai kwana ba, wallahi tallahi jira abin da Allah zai mishi idan kiyama ta tsaya. Dole a samu an yi iyakacin abin za a yi a kare wannan al'umma, shine himayatul baida wasabbu anil harim. Aga an dunguje ma wanda duk ake zalunta, duk wanda bai da ƙarfin kare kanshi, aga an dunguje mishi. Wannan ayyuka ga abin mutane kai e yau ya kai hari a garinku, wajibin ka na ka yi gudun hijira, domin ba gwamnatin za ka ganin ta zo ko da a sassabta ma ɗan raɗin da haka shi. An kai ma ba ƙauye hari, an kashe sama 10 misali, an yi mai barazana, bai taɓa hukan bindiga ba, ya za a yi dare ya kama bai ga ɗan sanda ko soja a kewaye garinsu ba, kuma ya je ya kwanta ya zai daɗin kwana? Dole bayan zulumin yan uwa da ya rasa, dole ya baro garin nan. Sannan mutum da aka koro a garinsu, ku dubi irin yadda bayan Allah suke ta tangarari a gari, abu zaban tausayi. Allah ya saka mu irin su Ali Bello Efi da alkhairi, irin su Ali Salo Mirza. Dai a wannan gari su ne sani sun yi iyakacin ƙoƙarin su a wajen tallafa mu ɗan al'umma. To ko da irin wannan a samu ma gwamnatocinmu suna ƙoƙarin yi da hassabta ma bayan Allah raɗin abin da shahe su, an waye gari babu. Sannan a ga an kare komi, aka ce le tasarrafa nasu, don mutane su samu su tasarrufi al'amuran su fil ma'ayishi, a wajen harkokin rayuwarsu. Masu zuwa gona su tafi gona a hankali kwance, masu zuwa kasuwa su tafi kasuwa a hankali kwance, masu zuwa ziyarar ƴan uwansu su tafi a hankali kwance. Wa yantashiruna fil asafiril aminin, su dinga tahiya a cikin aminci. A yau a ce in kana so ko ta kace zaka illela, in magariba ta yi, to ba kowane direba ka ɗauko gaba. In ma ɗauko ka, za ka kowa shi da ƙoƙarin yadda za shi ya ga ya kawo illela tun wani abu bai ci mishi a hanya ba. Me yasa? Amma kuma daga illela zuwa Sokoto za ka cimma gidi ya yi 30, duk na jami'an tsaro, duk na jami'an tsaro. Da haka wannan ya shafi kowa da kowa, ko ne ambata has DPO da ban ambata ba, da jagororin misali, duk wanda yake da hannu a wajen tsare al'ummar nan, in dai ba su tashi tsaye suka yi da gaske ba, to wallahi tallahi wannan mulki sai ya sanadi halaka su idan kiyama ta tsaya. Da hakan gam abu na huɗu, a samu ikamatul hudud, ana tsaye da dokoki, dokoki ko da na ƙasar nan aka tsaye san muna, ba mu ce ma na shari'a na Qur'ani ko na musulunci ba, ko na ƙasar da aka tsara a samu an tsaye da su irin da kamata. To wajibi na akan ku ya kuma su mulki a ga cewa babu intihaki, watan ba a keta alhorma kowa, babu keta alhorma irin a ce an isko mutum da cijo a gida ne an tire mata ta a daji, katta sun sa ta gaba sun daji, katta sun sa ta gaba sun yi raji da ita, bai sa abin zai horo ba. Ba keta alhorma da ke da wannan.
An ɗauki ɗiya tai an tafi daji da ita, bai sa abin da ka faruwa ba. Da wulaƙanci bayan wannan wulaƙanci, a ce kuma sai ya saida shanu ko gonaki ya kai waɗannan bayan Allah kuɗi ya amso ɗiya tai, kuma akwai gwamnati. Duk ya kamata a ce gwamnati ita ke ta amso waɗannan mutane da kuɗinta misali. Tun da yake ta yi sakaci. Abu na biyar, lalle wajibi na a ga cewa an tsare haƙoƙin bayan Allah min itilaf, daga halaka. Abu na biyar, a samu a yi tahasini thugur, kowane shugaban, hatta ciyaman da bai da wani abu a ƙarƙashin shi, iyakacin ƙoƙari ne ya yi tahasini sugur. Abin da ake ma tahasini sugur shine a samu al'udda, a yi tanadi gwargwadon abin da yake iyawa, irin tanadin da almani'a wanda zai hana azzalumai su yi zalunci, wal quwwa, a yi tanadin ƙarhi addafi'a wanda za ta ɗunguje ƙarhin wa'annan azzalumai, hatta la tazfaru al'ada'u, har a ga cewa wa'annan makiya masu yaƙa al'umma ba su yi nasara ba. Amma akwai nasara irin kullum yau ka kai hari ga wannan gari, ka hita haka nan, ka hita ka tsira, ka sake naɗa wasu abubuwa, ka sake kai hari a wani gari ka kuma tsira. Har yau tsawon shekara 2 ana mana abubuwa, amma har yanzu ga ido da ido ne mu ga an kama azzalumi, a ce azzalumi ba a hannun hukuma, ko da misali mutum biyu ne. Daga an ce talaka sun yi ƙoƙari sun kashe na sun kashe. A samu kada wayannan bayan Allah su yi nasara, domin suna nasara bukatocin su kore mutanen ƙauye su samu wayannan garuruwa. Ya za a ce wai a irin Najeriya akwai garin da wai dole su sulhunta da azzalumi ya shigo a garin su ya riga dama kuma su biya shi, kuma a Najeriya yake ƙarƙashin mulkin wannan bayan Allah yake. Ka kenan suka mulki kenan, kuma ba kai saka yi ɗumi a gaban su ba misali, za su hukunta ka ko su aika lahira kuma. Dole a ga an kare waɗannan, a ɗauki a yi tahasinin sugur bil udda. Ya ce udda shine makam, a samu tanadi, makamai suna ciki, abubuwa da dama, sannan a samu ƙarhi, ya an haɗa ƙarhi da addafi'atun hatta la tazfaru al'ada, har a ga cewa waɗannan maƙiya ba su samu waton cin nasara ba. Yantahikuna fiha muhariman aw yasfikuna fiha li muslimin aw mu'ahidin daman, a ce suna da nasarar suka tuhuwa su keta alhammat wasu, su zubar da jinin wasu. A ce a yi ƙoƙari a ga an hana irin waɗannan abubuwa. Abu na biyar, a samu istikifa, a samu na bakwai, a samu na shidda ina jihadu man anil islam. Wannan ma bai shahi musulun, bai shahi shugabancin Najeriya ba. Mana wai a yi jihadin wanda ya yi ma musulunci kangara. Ti musulunci dama hukunci dokar Najeriya dama ta shahi musulmi da kafirai, kaga wannan baya ciki kenan. Na shidda, a samu as-sabi'a shine na bakwai, a samu jibayatul fai. Ya za a tattauro alfai'u, mana irin haraji da ake tattaurowa, rabanu da ake tattaurowa misali, ya tattauro shi a gaya za a tattauro shi kuma wani aiki da shi. Lalle ba ke mata a ƙyale irin waɗannan kuɗaɗai ba suna tahiya a banza misali, wasu al'umma suna yasa shewa a ɗaya kwantanta irin waɗannan kuɗaɗai da aka samu a ga cewa an yi ma al'umma abin da ya dace a yi. Da amso zakka, wannan ma bai shahi masu mulkin ƙasar nan ba, sai dai ƙilan sarakuna. Na takwas shine a samu takadiri a baya, daidaita abin da ya kamata a basu kuma albashi da ake ma al'umma masu ma'aikata, a ga kowa ya yi aiki ne irin yadda ya kamata, sannan kuma kowa a ga an yi mai albashi a cikin lokaci kuma irin yadda aka ganin cewa zai iya magance mishi gwargwadon bukatocin shi. Domin jiya waɗannan 'yan sanda mu suke ta yawo ga hanya kamar 'yan bara misali, ka sai ce ma 'yan hoshi, kuma bayan aiki na suka yi, talauci ne sha suke da yawansu, ba albashi kilan an bar ka sai ka kai ma kai uniform, ka sai ma takalmi. Amma wannan kuma ba ina cewa dalili ne da kamata ce su ma su irin waɗannan abubuwan ba, su ma su ta tsaye sai abin da suka ga sun yi sun bara tasu wazifa. Abu na 10 shine an yubashira bi nafsihi masharifatul umur. Shugaba lalle da kai ne ya dinga mubashara, ya dinga kula da al'amuran. Da ka yi ciyaman na karamar hukuma da yawata ya dinga ganin irin yadda al'umma suke gadin shiyoyinsu a daddare misali, ko a garuruwansu, ya ga cewa eh lalle akwai aiki a gaban shi, babu kwana a tare da shi. Saboda shugabanci ba wasa ba, zai bi duniyar lahira ta a cikin wannan shugabanci. Haka ma shi ma gwamnan jiha, ba na muka jin Gwamna Zulum ba yana yawatawa jiha ta ko jiha ɗari ayin an ka baro baya, amma yakan yawata wuraren da suke da haɗari ya dibi abin da ka faruwa. To su ma gwamnoninmu ya kamata a ce suna yawata su dinga sanin irin haɗurran da bayin Allah suke a ciki a ƙauyukan da suke a ciki. Amma bai yiwuwa a ce a mutum ya gwamnan jiha ya tare a cikin gwamnati, a gidan gwamnati kawai sai da ji labarai. A'a, ya dinga yawatawa a ƙananan hukumomin da suke jin wannan raɗaɗi, ya tanye su abin da suke damuwa. Misali, abu na shine an yubashira bi nafsihi masharafatul umur. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi karan kanshi, wata rana aka ce an taɓa jin wani abu ya tashi, a kwatanta ko a ce tashin bam, irin tashi hankali daga ciki, aka ce al'ummar suka hankalinsu ya tashi ko suka zaburo a ga mi ka faruwa, in wanda ka magantuwa na a magance. Sai aka haɗu da manzon Allah a hanya, ya ce ya dawo. Ba na ya shi da yake kiyon al'umma, in abin da ka halaka da ya zo ya diyo musu a fara da shi kenan. Da haka ya zo ya dawo, aka haɗu shi a hanya. Wannan kun ga haka a buƙatar shugaba ya ga yana kiyaye abin da ka faru. Aka ce Umar bin Khattab hamma in zai kwana, in ya inganta, ya giya yakan ɗaura a ƙafa a zuro ta a waje, saboda wai in ka taho wurin sallama mai da dare da buƙatar ta taho ka inda mai muhimmanci ta, to kama a ce ba a sallama ma sarki mai mulki, ka ja wannan ya giya zai motsa, sai ya taso ya ji mi ka faruwa. Wannan kaga shine sanin buƙat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'a yayi, ya ce ya Allah, duk wanda ka ba shugabancin al'ummata, fa hata jaba duna hajatihim, ya sha makance kan shi da bukatocinsu, bai sauran mi ka faruwa, Allah ka sha makance tsakanin shi da bukatocin shi. To wannan kaga addu'ar annabi ta. Na kuma san kowane ɗan adam, kowane shugaba yana buƙata tun daga nan duniya, ba sai ta je ba, ba a sa ta ba. Haka ɗan adam Allah ya kaddare shi. Ga mu da ciyaman yana buƙatar ƙarawa gaba, in ya kai gaba sai buƙatar ƙarawa gaba, gwamna ma haka, shugaban ƙasa ma, kowa yana buƙata. Ballantana ɗungurungun an lahira. To annabin na yake cewa duk wanda ya sha makance kan yasa magabatan kirki na al'umma suka yi, al'ummar da za su jiyo musu mi aka faɗi a kansu don su gyara abin da ka faruwa. Ba wai aka jawo wanda zai iya faɗa, a'a, na gaske da gaske don suke a faɗa musu meye ne aibin su, ina suka kasa, a ɗaya musu wani labari don su gyara wa'annan abubuwa. To kuma shugabanni le ku buɗe kunnun ku dinga sauran abin da talakawa suke faɗi. Talakawan nan ba su faɗin alkhairi akan ku. Da haka ya kamata ku yi ku gyara abubuwan da ya kamata ku gyara tun kuwa yin lokaci. Fa in lam taqumu bi hadhihi al-amana, wallahi idan ba ku tsaya da wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala dora akan ku ba, babu shakka za ku zama cikin masu nadama idan kiyama ta tsaya. Kaskanci ta da nadama ga wanda ya yi ta, kaskanci ta da nadama ga wanda ya yi ta. Annabi ya toge mutum ɗaya, ya ce illa man akhazaha bi haqqiha, sai wanda ya amshi shugabanci a bisa ga ya cancanta, sannan wa addal lazi alaihi fiha, ya kuma bayar da haƙoƙin da ya kamata ya ba su a ciki. Ta kenan abu nawa za su tsirtar da kai? Abu biyu. Ka yadda ka mai shugabanci, idan ka ce za ka yi ɗan sanda, ba irin 'yan sandanmu na yau ba wai mutum ya rasa aiki ya ce to ya samu aikin yi, ya dinga samun kuɗi. A'a, sai ka cancanta tsakaninka da Allah, tsaro za ka yi na ƙasar, duki al'umma, ba ka samu kuɗi ba. Shi ne ka amsa a bisa ga ka cancanta. Haka za ka yi soja, sai ka cancanta da wannan za ka yi mulkin wannan na al'umma, ciyaman za ka yi ko gwamna komi, ka tabbatar cewa da gaske ka cancanta ka amshi wannan aiki. Bayan ka amsa, sai annabi ya ce sannan kuma ka ba da dukkanin haƙoƙi ko kuma ka kwatanta. Wannan shi ɗaya ne da ya tsirtar da kai idan kiyama ta tsaya. Illa man akhazaha bi haqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Wata rana Abu Muslim al-Khawlani ya zo inda Muawiya radiyallahu anhu. Muawiya yana amirul mu'minin. Wannan babban malami na da ya zo sai ce assalamu alayka ayyuhal ajir. Ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai mai ɗanga aiki, al'ajir. Kuma sarakunan ada ba ɗan na yanzu na fa ba a yi musu abin da wato bai dace ba. Amma su kuma fuqaha'u na, malamai na, masana addini na, masana shari'a, masana sanin siyasa. Na kuma ƴan uwanmu nan suna yawo a gari ɗazunan da sa'in hito, wata mata tana ɗauke da sai ma hukuma. Wallahi Allah sai ma hukuma. Da hakan ga ana cewa lokaci yayi, Nasiha maka waɗannan bayan Allah, ina da masu mulki da duk wanda ke da hannun shi, dan Allah da girman Allah, kowa shi abin da ya gani yana iya. Mu da muke zamnawa mu tattauna, mu tattaunawa tun daga masu ba da shawarori. Wallahi ta bakin Malam Bello Yabo yake cewa akwai mamaki a ce duk wace jiha akwai barikin soja. A ɗebo kawai tun da gwamnati ka cishe su, ɗaya take ba da abubuwa. Yanzu 'yan al'umma suka dame mu, ya aka ɗa, ya za a ce an ɗebo soja kwana ɗaya, kwana biyu, wai sun ƙare yawo sun taya su. Shi mahaukaci na rashin wanda ya laihi, ya gan ya yi laihi tsaya ka kan mai kwana ɗaya, kwana biyu. Ai dagewa za a yi in ba su gaji ba, bai kamata gwamnati ta gaji ba. A dage sai an ga lalle an cimma iyakacin su. Amma in haka za a kama yi kwana biyu, soja su shiga daji kwana ɗaya, kwana biyu, a ce ba su komi ba sun taya su. To wallahi kullum sai wa Allah ya yi, sai dai Allah ya ji kanmu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon gyara. Allah ka sanya mu shugabannin mu tausayin al'umman nan. Allah ka ba su ikon kiyaye wannan amana Allah ɗora musu. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda yake da haƙƙi, duk wanda yake da haƙƙi a ganin wannan al'amarin ya ci gaba, Allah ka ba shi ikon watan tabbatar da wannan aiki da aka Allah ka ɗora mishi. Ya Allah, wa'annan 'yan ta'addar suke ta zaluntar mu, Allah ka shirya da su idan ma shiryuwa ne. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Idan ba su shiryuwa, ya Allah, kai muna maganin su. Ya Allah, ka magance muna sharrin su. Allah ka magance muna sharrin su. Allah ka kwanci hankali da tsuwa a wannan ƙasa ta mu da dukkanin ƙasashen musulmi duk inda suke, 'yan uwa musulmi. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qumu ila salatikum inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.